To fa, yanzu-yanzun asirin wani ɗan bindiga mai garkuwa da mutane ya tonu. Shi dai wannan ƙasurgumin ɗan bindiga an samu nasarar cafke shi ne a jihar Katsina, inda ya ce lalle tun da yake shi lalle bai taɓa garkuwa da mutane ba sai bana. Kuma yaron shugaban 'yan bindiga Bammi shine ya zo ya ja shi inda suka je suka yi garkuwa da mutane, sannan kuma suka sace mutane, kuma suka ƙwace musu shanayensu. To amma dai shi wannan ɗan bindiga a yadda yake nunawa bai saba ba. To amma su 'yan sanda ba ruwansu da wanda ya shekara 10 yana harbi da bindiga, kuma ba ruwansu da wanda ya taɓa farawa yau, ba kuma ruwansu da wanda ya taɓa farawa wata 1 ko wata 2. In dai sun kama ka da laifi, kawai sunanka mai laifi. Don haka duk hukuncin da za a yanke wa Bello Turji idan an kama shi, to lalle kai ma irin hukuncin za a yanke maka, domin duk ɗaya ne. Domin yau da ya je garkuwa da mutanen nan, da a ce Allah bai tona asirin shi ba, ya samu nasara an ba shi miliyoyin kuɗi, to gobe komawa zai yi. Domin ita wannan hujjar lalle ita 'yan sanda suke karantawa. Babu yadda za a yi kaga da ba su kama shi ba, ya je ya ji daɗi yau, a ce kawai gobe ce ya tuba ya daina wannan harka, kowa ya san hakan ba zai yiwu ba. To shi yasa dalilin da yasa idan an kama ka, ko da ba taɓa komai a cikin wannan kuɗin garkuwa da mutane ba, to lalle laifin ka ɗaya da wanda ya shekara 100 yana garkuwa da mutane. Kuma idan an je kotu hukunci ɗaya za ta yanke muku, domin dai an riga an taɓa kama ka kawai da bindiga. Domin yau tun da an riga an kama shi a tare, har kuma ya ce ga daban ma da yake zama, amma kuma su iyayen shi yadda nuna cewar iyayen shi mutanen arziki ne, kuma su ga garin da suke zama, kuma lalle ba sa yin garkuwa da mutane, shi kaɗai ne rabon wahala ta sa ya shiga garkuwa da mutane. To lalle fa zai gane shayi ruwa ne, domin fa zai ga duk wulaƙancin da bai taɓa gani ba, to shi ma fa zai gamu da shi. Domin su kansu 'yan bindiga nan idan sun sace mutane, dukan su suke yi a daji yanda ka san dukan akuya. Kai, irin dukan da suke wa mutane a daji ya ma fi dukan da za a yi ma akuya. Domin idan a nan cikin gari ne aka ga kana dukan akuya haka kawai ba gaira ba dalili, dole a tsaya a ji mataki, kuma dole a ɗauki mataki a kanka. Domin ko can daji za a ga sun kama dukan mutum da bulalai, su dake shi, su dake shi, wani lokaci sanadiyar wannan dukan da za su yi mutum a ƙarshe har sai ya faɗi ya mutu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Wannan matashin da kuke gani ɗan shekara 19, wanda shi ma daga daji yake, kuma yana tare da barayin daji, wanda ake kira Ibrahim Lawal, wanda ake wa lakabi da Duru. Ɗan shekara 19 ne, yana zaune a garin Inu da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Shi ma ya shahara a wurin sata, sata shanu da satar mutane da yin garkuwa da su. Kuma har yi bayanin cewa yana cikin dabar wani da ake ce masa Tsoho Bamme, wanda ke kasurgumin barawo ne, yana zaune a dajin Dumburin da ke a jihar Zamfara. Ya yi bayani da kansa cewa akwai lokacin da sau biyu suna shiga garin Bugaje suna yin satar shanu. Sun shiga sau biyu wani gari da ake ce masa Rayi a ƙaramar hukumar Batsari da ƙaramar hukumar Jibiya, kuma inda suka kora shanun mutane. Kaɗan yo gaba domin masu kallonmu da sauraronmu su ji muryarka. Ya sunanka?
Ibrahim.
Ibrahim wa?
Lawai.
Ka buɗe bakinka.
Ibrahim Lawai.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 19.
19. A ina kake da zama?
Ina nake da zama? Daba Bammi.
Eh?
Daba Bammi.
A Daba Bammi a cikin daji. Amma ainihin garin ku ina ne?
Ainihin garin garin Inu.
Garin Inu a Batsari ko? To gashi an kama ka. Me ta'adaka?
Sata muka
Sata? Kuke zuwa? A Daban Bammi za ku kai kuku nawa?
Za mu kai kunu na. Za mu kai mu 50.
50?
Eh.
To akalla ba kasara ba kun shiga garuruwa kun yi sata ya kai sau nawa?
To na saboda Allah ni bana na fara yi na biyu. Yi na biyu. Bana na fara.
To me da me da me kuka sata?
Shanu muka sata.
To ina bindigogi suke?
Bindigogi? Bindiga biyu muka zo da ita muka sata.
Kuka yi sata ta waye?
Ta Tsoho Bammi.
Tana ina bindiga?
Tana wurin shi, tana can wurin shi. Ni da ma ban riƙa bindiga.
Ina iyayenka suke?
Sai dai Adda da sanda.
Ina iyayenka suke?
Iyaye na garin Inu suke zama.
Suna nan har yanzu ko sun tashi?
Suna nan.
A garin Inu?
Eh.
Kai ka zaɓi cewa gwara ka shiga daji kai sata?
Da Allah wai a kaddara ta ji ta na ji fata ne. Sai bar nake ban taɓa ba fata ba rana da kan wani. Sai bana kaddara ta ja dan dan shi ya ce mu tai fata muka tai. Dan dan ban tsoho. Ya ce mu tai fata.
To mun gode.